To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo inda ya aiko ma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada zazzafan saƙo akan cewa da ya lalle Bello Turji ba a sulhu da shi. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan dai shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya ba da wasu makamai wanda ya kashe sojoji ya karɓa a watannin baya, inda lokacin da sojoji suka kai mishi hari tare da 'yan banga, inda suka ɗauki alƙawarin cewar za su kashe ɗan ta'adda Bello Turji sannan kuma su kawo shi gawarsa wajen gwamnati. To amma kuma a ƙarshe shi Bello Turji ya kashe wa'innan sojoji da 'yan banga gabaki ɗaya. Kuma a cikin satin nan ne babban malamin addini Sheikh Murtala a babban malamin addini Yusuf Musa Asadus Sunnah ya ce lalle ya je wajen Bello Turji aƙalla sau uku akan a samu a yi sulhu ya daina kashe mutane. Kuma wannan sulhu da ake ta magana ko da wani lokaci, kowa ya san maganar banza ne, domin dai mutumin da kai ma laifi lallai shi kake neman sulhu da shi. Shi ko wannan ɗan bindiga Bello Turji an san ko da wani lokaci shi yake kama mutane yana kashewa babu gaira babu dalili, kuma babu wani laifi da aka aikata masa, amma kuma ko da wani lokaci wai sai a ce kuma ana neman sulhu da shi. Kuma wayannan 'yan bindigan babu yadda za a yi, duk wanda ya riga ya saba riƙe bindiga ya kama mutum ya ce a ɗauki miliyan 10 a bashi miliyan 20, yau kuma ka ce wai zai iya barin wannan sana'an ya dawo yana ƙananan sana'a irin wanda aka saba yi. Ko da kai yanzu ka kaddara ma a ce gwamnati ɗauki nauyin albashinsa duk wata ta ce za ta iya ba Bello Turji miliyan 5 idan har ya daina wannan harkar ta'addanci, ni na san ba zai iya bari ba, domin ya iya kama mutum ɗaya ya karɓi miliyan 10. Kaga kuwa a ce yanzu a wata ne za ka ɗauki kimanin miliyan 5 ka bashi, ni na tabbatar ba zai ansa ba. Domin Bello Turji a wata ɗaya in dai har garkuwa zai yi da mutane, lalle zai iya samun biliyan 1 na kuɗi, ba wai maganan miliyan 5 ba ne ba, domin kullum kamawa suke, kuma wani lokaci za su kama mutum 10, wani lokaci za su kama mutum 20, wani lokaci za su iya kama mutum 30, wani lokaci ma za ka samu za a je a tattara yara ne 'yan makaranta gaba ɗaya a tafi da su, kuma a buƙaci miliyan 300 ko miliyan 500 a hannun gwamnati. To kaga kuma dole idan ana son a karɓi waɗannan yara sai fa an ba da wannan kuɗi sannan a sake su. Idan ko ba ba da wannan kuɗi ba, a ƙarshe waɗannan yara a hannun 'yan bindigan nan za su dinga mutuwa. Duk da dai wani lokaci 'yan bindiga idan suka kama mutane da yawa haka suka rarraba su kashi-kashi ne, kowa ya kira iyayen waɗannan yara domin ya nemi kuɗin fansa gurinsa, abin da ya samu aka bashi shikenan. Wani lokaci kuma 'yan bindigan nan saboda tsabar cin amana, idan suka saci yaran mutane, a ƙarshe su ma yaran sai su ɗauka sai su sayar ma wasu 'yan bindigan. To idan kuma wancan 'yan bindigan suka kira iyayen yaran nan aka ci sa'a ba a samu wannan kuɗi da suke buƙata ba, to shi yasa kake ganin ba su iya sakin mutum sai ga sun kashe shi. Domin menene? Dama asalin satar ba su ne suka sato ta ba, wasu 'yan bindigan ne suka sato suka sayar musu. Kaga sun cire kuɗi ne su ma fa suka sai wayannan mutane, sannan kuma a haka za su ɗora ribar su. To idan aka ce yanzu sun kira iyayen aka ce ba wannan kuɗi, kaga za su yi asara kenan, babu uwar kuɗi babu riba, kaga ba su iya sake su su tafi banza ba, sai su kama su su bindige su. Shin irin wannan zaluncin da mutanen mu suke yi, kowa fa ya san cewa lalle dole fa watan wata rana zai mutu ya je ya tarar da Allah, amma kuma mutanen mu kwata kwata idan su sai ya rufe. Duk wanda bai mutu ba sai ya dinga ganin cewa lalle shi fa ba zai mutu ba, kamar zai dawo a duniya ne. Da dama mutanen mu irin wannan tunanin suke yi, shi yasa suke faɗa ma harka tun a duniya, domin wannan harka ta garkuwa da mutane ta zo Najeriya ta cutar da mutane matuƙa wa'inda baka isa ka ce yau ga iyakarsu ba, domin duk ranar duniya sai ka samu 'yan bindigar nan sun je sun yi garkuwa da wani sun kashe shi. Kuma kowace rana a duniyar nan sai ka samu 'yan garkuwa sun karɓi kuɗin wasu kuma sun sake su kuma sun kama wasu. Kullum abin da ake fama da shi kenan. Abin da zai baka mamaki, akwai gwamnati a ƙasar nan, muna da shugaban ƙasa, muna da gwamna, muna da 'yan majalisu, sannan kuma akwai shugabannin 'yan sanda, akwai shugabannin sojoji. Duk fa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa suna fasa ne, ba wai sani ne ba su ba, amma kuma har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran mataki da aka ɗauka akan wani 'yan bindiga domin a kawo ƙarshen su a ƙasar tamu kowa ya huta. Yanzu lokacin damunan nan da dama akwai gonakan da ba a samu damar noma su ba, 'yan bindigan nan sun hana. Akwai kuma gonakan da zaka samu an noma su, shukan ta kusa isa ma girbi in son samu ne, amma kuma sai su da shanu su tura cikin wannan gona su Cinye gonar nan gaba ɗaya kaf. Sannan kuma kai mai gona, idan ka kuskura ka je kai musu magana a wannan hali, ta yake yanke za su isa bindiga su harbe ka, babu ruwansu. Abin da ke faruwa fa kenan. Kana ji kana gani a cinye maka gonarka, babu yadda ka iya, kuma ka taho gida ka zauna, wannan baƙin cikin ya kama ka, a ƙarshe ya zo ya sanadiyar rayuwanka. Abin da ke faruwa kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan dan ku kalla.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis, 7 ga watan 8, shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi, ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu, suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa ya ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah, masu ci da addini, suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala, mu da yake wa baƙar fata, Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum, zage-zage haka yau shekara 3. Kwaɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi, kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mu, to a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro, kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan nan ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane, kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu, kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi, a ɗauki kuɗi a baka, kana can bisa ƙatanyar kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai hakan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.